إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ولك الحمد.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum. Sunana Muhammad Misbahu Yahaya Khalid, haifaffen jihar Kano, karamar hukumar Kumbotso, a shugaban 'yan kasuwar magani da ke nan jihar Kano baki ɗaya. Nigerian Association Patent and Complementary Medicine Dealers Kano State, muke riƙe da wannan shugabanci na al'umma.
To, a jiya kotu ta yi hukunci da umarnin a tashe ku daga wannan guri. Wataƙila ma iya cewar kun ɗaukaka ƙara ne ko kuma ko ta matsaya da kuka kawo dangane da haka?
To, mun samu kwafi na shari'a da hukunci na hukuncin kotu, abinda kotu ta ce ta kori ƙarar mu. To, saboda haka daga lokacin ba mu gushe ba, muka tafi appeal court. Saboda haka lauyoyi sun zama ready na ci gaba da shari'a. Insha Allahu, kamar idda kowa ya sani, 'yan magani suna nan a idda suke na mazauninsu na matsuguninsu na Malam Ƙato. Mun tafi ɗaukaka ƙara. Ta ce ta kori ƙarar mu da muka kai. Wannan ba sabon abu ba ne, duk ba Kano ya saba da wannan, dan ta faru akan gwamnan mu. Saboda haka muna sa rai da izinin Allah mu ma za mu yi nasara a gaba.
Yanzu gashi kamar kuna nema ku ɗau matakin rufe shagunan ku. Ba kwa tunanin hakan zai shafi a marasa lafiya da sauran mutane?
To, al'umma marasa lafiya da sauran kwastomominmu na Kano State da na Arewa da na Najeriya da na kuma Afirka gabaki ɗaya, muna ba su haƙuri. Wannan abin ya faru ne ba don muna so ba, sai don ƙaddarar ta zo a haka. Ana nema a zo a mun samu labarai na cewar wasu suna son masu zo su fake da wannan su far mana, su lalata mana dukiya, wanda wannan makomar al'ummar ita ce a gabanmu. Wannan mutanen masu sai da magani, idan sun rasa sana'ar nan, ba mu san me za su je su yi ba.
Wai shi rufe kasuwar na kwanaki nawa za ku?
E, mun rufe kasuwa lokacin duk da za mu sanar. In muka zama ready, to za mu sanar. Kuma mun rufe ne don ita gwamnati ta san amfanin 'yan magani a jihar Kano, al'ummar jihar Kano su san amfanin 'yan magani a jihar Kano. Maganar da ake cewa wai Ibo ne masu sana'ar magani, wannan ƙarya ce, ƙarya ce, zalunci ne. Muna so al'ummar jiha, manyanta da ƙanananta, su sani wannan abin an masna shi ne saboda bisa zalunci. Wancan guri da ake cewa wai a koma ba na gwamnati ba ne. Idan na gwamnati ne, a yau mu masu bin umarnin gwamnati ne, a fito gwamnati ta neme mu mu zauna da ita. Za mu ba membobin umarnin ga abin da muke so su yi, kuma da izinin Allah za su biyayya.
Daga yaushe aka rufe kasuwar?
Daga yanzu nan da muka yi wannan taro har zuwa lokacin da za mu sanar da lokacin da muka dawo kasuwa. A kasuwa a rufe take, kuma kowane shago muna fatan dukkan memba su ba mu haɗin kan da ya kamata, domin muna yi ne don kwato musu yanci, ba don karan kanmu ba.
An gama, ciyaman.
To, ai ka san mataki ana ɗaukansa ne ba don ana so ba. Wannan taron da muke da kuma halin da muka shiga da irin addu'o'in da muka ai ba don saka muka so ba. Mun so a ce yau kasuwar magani ita ce ta ɗaya a Najeriya, amma ba za ka saka ta a ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ta biyar ba. Duk an danne mu, an yi ƙasa da mu. Ya zami? Muna so mu nuna wa mahukunta cewar abin fa da ake yi zaluntar mu ake. Ya kamata su fito su taimaka wa gaskiya. Ba mu ce su goyi bayan mu ba, amma su goyi bayan gaskiya.
Sosai ma kuwa.
Shine muna ba wa marasa lafiya haƙuri. Har daga America muna sa a yi odan magani sada mara lafiya guda ɗaya daga India, wallahi.
Wannan haka yake.
Wannan haka yake. Da muke ciki ya kai kura ta kai
Wannan gaskiya ne, godiya muke.
Saboda haka da su kashe mu da rayukan mu isa muka ɗauki matakin mu haƙura mu tafi hutu zuwa lokacin da ya kamata.
Ciyama, mun ga kun gabatar da sallah.
Sallah, mu na farko mu musulmi ne, kuma yanzu kaso 90 cikin 100 na 'yan magani musulmi ne. Manzo Allah yana umarci dukkan lokacin da kuka tsinci kanku a wani kunci, ku yi sallah ta alqunut da niyyar Allah ya kawo muku ɗauki. Wannan sunna ce daga ma'aikin Allah.
Allah ya
آمين. اللهم احفظنا من كل شرهم. اللهم عليك بهم. اللهم خذهم ودمرهم. اللهم عليك بهم. اللهم نحن الضعفاء عبادك. اللهم عليك بهم. اللهم احفظنا من كل شر. اللهم ليس لنا قوة. ليس لنا حكماء. أنت الغني. أنت القوي. أنت العزيز. يا رب العالمين. اللهم احفظنا من كل شر. احفظنا من كل بلاء. اللهم خذ بيدنا. اللهم خذ بيدنا. اللهم خذ بيدنا. اللهم عليك بهم. اللهم عليك بهم. اللهم عليك بحق ما أبدي بنا. اللهم عليك بهم. اللهم نحن الضعفاء. أنت القوي. أنت العزيز. أنت الجبار. لا يا رب العالمين. الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.